Su tabbatar ka shigo Maraba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan kallo masoyan mu gaba ɗaya da na garin Abuja da na dai kowace ƙasa ce, in dai supporter ne na dambe, Jamus ko kudu ko Gurmaɗa, to ina miƙa dubun gaisuwa. Mai magana shine Dogo Mai Takwasara, Dogon Genga ko ce zamani. To ina miƙa dubun gaisuwa ga ni Allah ya kawo ni a Marban Yanya, gidan dambe Idris Ɓamɓarewa Nasarawa ko. To Allah ya kawo mu gobe za a wa Dogon Dogo ajo, kuma Allah ya kawo mu lafiya. Kuma akwai baki zuwa a hanya fa, ko ƴan dambe zuwa, saboda ƴan kallo muna sanarwa ne.
Dogo, ka shigo da shirin tarbar yaƙin nan.
Hawa da kuma ai sana'a ta ce.
Dogo, akwai Alasan wanda ya buga mana ƙirji ya ce biti a kanka.
Hawa, to kai kuma dan to kai kuma dan dambe, an ce ma dan dambe ne wannan, ai kame ya buge ni sai na buge shi, ko waye ne shi.
Kuma Haka
Shi Alasan da yake cewa buge ni, ai ni na fara buge shi kame ya buge ni.
Eh, haka.
Kai ka sani kuma ko yanzu ka ɗauko za ka gan shi.
Wannan haka take. Amma shi yanzu ya buga mana ƙirji ya ce biti a kanka. Ka zo da niyyar goge zero. Da ka tola.
Kai, bari in gaya ma, tsaya ka ji, tsaya ka ji, kana ji ko?
Eh, ina jin ka.
Ni ba ga sana'a na ɗauke ta iya sana'a a nemi abinci in dai ba rauni ba targaɗe.
Eh, eh, amma tola da ka ta in sauka, da ka ta in sauka kafin kai ka zan baka dama.
Ka gane ko? Kana ji? Bari in kai ka. Aha. Ta.
Yanzu shi ya ce biti a kanka.
Na ɗauka.
Ka yarda biti a kanka?
Na ɗauka mana sosai ma.
Da zero ne ko kuma da ɗaya ne?
Eh, to kuma duk yadda ka faɗa in a bata a zero ma, amma dai ai ka san na fara buge shi kamin ya buge ni ko?
A zero ne? To tola, to yanzu ka shirin goge ɗaya da biyu, mu je a ɗaya da biyu.
A'a, haba. Eh, ni fa wannan kisan da ya ko akai na bai kawo ba. Na san dai in dai kere na yawo zabo na yawo.
Za a haɗu.
In dai kere na yawo zabo na, ai ni dan dambe in ka shekara 10 in dai kana tubewa ba ruwa na ji kai shanin ka.
Eh,
Amma akwai rana dubu ta barawo fa, rana ɗaya ta mai kaya ci.
ya ɗaya ta ƙware kuwa.
Kuma dan dambe in ka buge ni to waye ne yanzu? Inda ni na buge Alasani, na buge dan dambe ake cewa ko waye?
A za a ce yanzu ka buge Alasan ma.
A shi awwa halan ga dambe.
Ɗan dambe mana.
A Alasa ai bai fita ba sai da ya fara buge ni.
A ba ɗan dambe ba ne?
In kuma akwai wani babban dan damben da ya fara bugewa ya fita a duniya, kawo man shi.
Eh, a gaskiya kai ne.
To kuma ina gaya ma ni ai.
Shi sa wai ake cewa wai ku manyan ƴan dambe tsoron faɗuwa kuke. Dali ka tambaye ai ka kalle ni, to kalle ni tukunna, saurare ni in faɗa, in na faɗa ka sauka, ka sauka.
Ina sauraren ka Ali, ina sauraren ka.
Zan baka dama sai ka magana. An ce wai ku manyan ƴan dambe tsoron faɗuwa kuke.
Aha, aha.
Wai yanzu kai Dogo, a yanda kai suna a dambe. Yanzu da Alasan ya buge ka ai suna yayi.
To kuma mu eh
Ko? To ka gani in haka ne yasa mutane suke cewa in dambe su suna jin tsoron faɗuwa saboda in har ka buge su su ba su suna ba, kai suna kai da ka buge su. Yasa ba sa son yin dambe da dan damban da bai kai su ba.
suwa kenan.
Haka ne ko ba gaskiya ba ne?
Eh, to kuma ai kai kuma in ka duba ai haka muka fito mu ma ai ko da muka fito a dambe akwai wanda a gaban mu ma kokartawa muka yi muka cimma na gaba muka buge su muka yi suna. To kuma don yaro ya buge ni ai ba matsala ba ne.
Damun ka sha gaya mun haka.
Ko ba haka ba ne?
Eh.
Ni na sha gaya ma kuma kafin mu haɗe duk wani ɗan jarida da mun kaɗe na ce ma in dai sana'a ta ce. In dai sana'a ta ce, in dai kaga ina buge manya ko ina buge sa'anni na, to da lokaci yayi na bayana shi za su fara buge ni. Ba ai haka ba?
Haka ne.
Ban sha maimaitawa ba. To shi lokaci lokaci ne, amma ai yana tuɓewa ai.
Dogo, ina jin ka.
Ina kai ka. Yana da tuɓewa ai, yana dambe ina yi.
Eh, gaskiya ne.
Kuma bai bari ba, ban bari ba. To kuma ni dan dambe bana.
A wada an cika kusa da taya.
Eh, to na kusa ritaya, amma kuma ai ban sa rana ba.
Ok, ka tsara da.
Abun da Allah ne sanin gaibu sai Allah ai. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne Dogo.
Amma akwai wani abu.
Eh.
Ko ba haka ba ne?
Ni dai yadda na fahimce ka ne Dogo, duk waɗanda suka buge ka, kafin ka zo kake sai ka buge su.
Shi yaron kana ji? Eh. Eh. A abun na Allah ne.
Ni abin da na fahimce ka kenan.
Abun na Allah ne.
Eh.
Ni dai abun da dai a gare na shine kuma ba wanda zai iya gaya ma dan jarida ko wani ƙungiya.
Eh. So kake ka koma gida da cewa ba wani akan ka.
Kai kai wallahi Allah abun da a gare na ko supporter da nake so a rayuwata ba wanda na taɓa nuna ma abun da a gare na in dai ga dambe ne. In dai ga dambe ne dan dambe ya buge ni, sai dai kawai in ka buge ni eh je kai sha'anin ka, in dai kai baya na haki kai suna je ka ci kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ni kuma in ci iya gwargwado.
Kai ma ka samu abinci ba?
Aha, ni fa abinci zan nema in so dubu na buge Alasan ban buge kowa ba.
Eh, gaskiya ne.
Mai gidansa babu yan sanda ma ga dambe yaro na ne.
Haka ne.
Ko da yake Gurma da shi babu yan sanda dan ƙarami ne yaron kama su doguwa ne. Yana dan ƙarami a Gurma da, ko ba haka ba ne? Problem aka samu ya koma Jamus. To shi Alasa ai jika ne ma.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To kuma in dai kana yi.
Dama an ce wai ɗan ita harkar wai dama an ce ita harkar dambe.
Aha.
Wai idan ka ga yaro a ƙasa kana girmama shi. Wai wani ɗan dambe ya ce mana shi bai cika son irin wannan girmama ba saboda yaron nan da yake girmama ka ƙarfinsa na kawowa kai ne target ɗinsa na farko.
Eh, to ai dan akuya ne.
Ita dan mace akwai ko kuwa?
Ai duk dan damben da kaga kana kiwo yana ƙarami ko ya fita group din da hake ko kuma a'a yana da wani group amma dai Allah ya haɗa jininka da shi ƙarfin shi ya kawo ya kama ka, to dan zina ne.
Eh, eh, eh. Amma
Kowaye ne inda dan dambe ne yaron dan dambe mai gidanka ya ciye ka ai akwai wanda yake ba group ɗaya ba ne amma jininka ya haɗu da yaron.
eh,
Kana iya yi ma yaron baka yi ma na group ɗinka ba.
gaskiya ne saboda soyayya, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Yawwa. To amma in kaga ya tashi ya ma rashin kunya to dan akuya ne.
To amma yanzu Dogo kai ma kana da wani ra'ayin cewa yaro in kare ne shi da yawa ƴan dambe in kare ne mutum Idan ya taso ƙarfinsa ya kawo, yana maka ladabi ne a yayin da ƙarfinsa bai kawo ba.
Ko ba haka ba ne?
Ƙarfinsa in ya kawo, kai ne target ɗinsa na farko. Kana kai ma kana da wannan tunanin?
A to, ni gaskiya ban taɓa cin yaron ɗan dambe ba in dai ciwon sai ƙarfin sai kawo ya latsa ne, ban taɓa yin shi ba. Sannan kuma ni gaskiya ba wai yabon kai ba, kuma ina yabon kai na, ko ba haka ba ne? Ni dai a rayuwata ina ganin yaran yan dambe da dama, Jamus, Kudawa, Gurmada, tsakanina da Allah ni dai ina da mutunci da yaran yan dambe. Amma fa a hakan yaro fa da ka latsa fa ba fa sai an kai 10 ba, kana sayan 5 na sayar. Ni fa bana bari a Ha ba, ai ba za ka kai 10 ba, ai da ka ce 5 an sayar, wallahi ba za ka kai 10 ba.
Ba sai kai 10 ba?
Amma in dai ka riƙe mutuncin ka, zan iya riƙe mutunci na mu tafi a hakan.
Dogo.
Ko ba haka ba ne?
Kana garin Maraba yanzu nan jihar Nasarawa. Kamar yadda na gaya maka, akwai dambanka da Alhassan wanda za ku fafata gobe. Sannan akwai 'yan dambe suna nan zube za su zo, irin su Ɗan Ali, irin su Safara, irin su wanda yake zai tare ka a hanyar Katsina a ƙofar Welcome to Katsina, irin su wannan yaron na Jamus ɗin nan, su Autan Balangada da sauransu. Da akwai manya-manyan 'yan dambe wanda ake sa tsammanin za su zo wannan, saboda akwai dakon ajan shi Alhassan ɗin ranar Lahadi mai zuwa. Dogo, banda ni da yaranka mun haɗa dambe tun kafin ka zo, da mun kai mun tura ka yamma, mun ce kai Alhassan zai masga da yamma.
A ina?
Da safe garkuwa, a sauraron mana. Dogo, da safe garkuwa zai masga, da yamma kuma kai zai masga. Ya ce da mu shi ciyaye musu ya zaɓa, tun daga ka ga garkuwa zai mazge garkuwa da safe, ya mazge ka da yamma. Ko kai ka fi son ya mazge ka da safe?
Ta ka yi gama maganar ka?
Na gama.
To ai in dai harkar dambe ce, kai ka sani, ai ni kaɗai ga ya ce.
Gaskiya ne.
In dai harkar dambe Ai tsintsa ma dambe an ga ce ma dambe, ai ka san ni ga ya ce, kai ka sani to a doka tun Kano.
Za ka yi da samun kai da yamma? A ni shaida Ni shaida ne.
Ko ba haka ba ne? Ni kaɗai ga ya ne in dai harkar dambe ne. Sannan ni in dai harkar dambe ne a yau wace rana muke?
Yau muna Asabar. Gobe ne Ladin.
To yau sai mu fara damben kasuwa da Alasan a sanna shigo. Tsaya mana.
Banda na kuɗi.
Tsaya mana. A to kai kuma ba nema ba ne.
Dogo, ai ba faɗa
Yanzu tsaya mana. Ba dambe, ai dambe ba faɗa ba ne, nema ne. Amma kuma da Ai akwai waɗanda za ka yi dambe kana samun abinci ko da to kuma in dai damben ku na shawa, ai ko an samu kuɗi gidan ba zai ba.
bai kama da faɗa ne. Yanzu kai dogo idan Alhassan ya ji kai cewa yanzu ku fara da yamma, ai sai ka tsorata shi kuma.
Tsaya mana yin tambayar tsaya mana. To shikenan.
Sai da yamman ma.
Allah kai mu gobe.
Sai gobe.
Allah kai mu gobe mu yi da safe.
Ya ce ba zai ba.
Allah kai mu da safe. Mu yi da safe, mu yi da yamma.
A yanzu shi da garkuwa zai fara da safe.
In ma garkuwa bai zo ba, ni ma na ɗau nauyin garkuwa da yamma.
Zaka samu kai da yamma.
Zan yi da safe, zan yi da yamma.
To dogo, mun haɗa damba da
Kuma fa ba wai don ya buge ni ba, a'a, kawai ya tsaya mu nemi abinci kuma mu biya, saboda ranar mu ne, shi ma nashi na zuwa.
tunda gida ne wanda ana samun arziki.
Aha.
Gaskiya ne.
Ba wani abu ne.
Kuma da yiwuwar kila tun da ka zo kila ma ka tsaya har ajansa.
To lalle dai kan.
Dogo, mun haɗa dambe, yanzu kai zan baka zaɓi. Wannan shine babban yaron ka, Dogon Dogo. Yana daga cikin, ko ba shine babban yaron ka ba, yana daga cikin yaran da kake ji da su, domin ya share maka hawaye. Haka ne?
Gaskiya ne.
Kai wani dambe ka fi sha'awa a haɗa banda damban ka? Wani dambe ka fi sha'awa? Saboda duk ajo ana son a yi dambe wanda zai burge yan kallo, yan kallo su shigo.
Gaskiya ne.
Wani dambe ka fi sha'awa a haɗa a wannan gidan damben? Bari an baka misali, akwai garkuwar kuma yana zuwa ko akwai wannan, akwai autan makaɗa yana nan zuwa. Ga babban yaron ka zo da shi inda wani yaron ka zo da shi, shagon Alkawo ne ko?
Aljanin Kawoje.
Aljanin Kawoje, gashi ka zo da shi. Kudu akwai yan dambe wanda su ma ana sa tsammanin suna hanyar su, ɗan yalan su da sauransu da sauransu. Jamus akwai Ɗan Ali, akwai Alhassan, akwai Autan Balangada, akwai yan dambe wanda su ma ɓangaren Jamus wanda ake sa ran za su. Wanda dambe kake tunanin kai a matsayinka na masanin dambe kake ganin za a haɗa yan kallo wanda zai burge su?
Kamar babu iri na ciki.
A banda kai kana da dambe ai.
Tambayar da nake yi kenan.
Banda kai da banda kai ai kai kada yanzu kai ka riga ka sai kai ka siyar.
To kuma in akwai yan damben. Ai in akwai yan dambe, in dai dambe yaran matasa ne, ai fitattu ne wanda ake so, ko ba haka ba ne?
Kai ka siyar.
Kaga na farko tsakanin garkuwar kurma da dan magi, a duniyar dambe ana son su yi dambe. Ko ba haka ba ne?
Haka kuma yan magen zai zo.
Kuma dan magi zai zo, ko ba haka ba ne?
Zai zo, gaskiya ne.
Kaga a duniyar dambe wannan dan dabar tulan da wannan garkuwar bata je ba shaƙe na wanda ya koma kudu. Kaga damben suna da shawa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Shi ma ya dace a ce an haɗa shi.
Akwai yaron da ya taso yanzu a Jamus, shine Autan Auta, wanda ke yaron saboda zafin sa ma sai ya kwana 5 6 bai damba ba.
To sabida me?
Ba a bashi dambe. Sa'annin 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 sa kwata ba sa bashi dambe.
Me ma yake yi? A to ba kwalitin ba.
A nisa ba sa ba su dambe kwata
A ba kwalitin ba ne wanda an nan wurin, gaskiya ba kwalitin ba ne, kawai dai yan sunan dai kawai dai sun zo ga dambe ne.
To ina jin to a yan sa nan da yake dambar su duk ba sa ba su dambe.
Ai babu yadda za a yi kana dan dambe.
Yanzu sun an sa musu dambe, an sa musu damben kuɗi da shi da bagobiri.
Tsaya mana in tambaye ka, tsaya mana in tambaye ka, tsaya in tambaye ka.
Eh.
Shi yanzu a misali nike ma, ka san dai ni dan dambe nake cikakke.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai wani dan dambe da to yanzu akwai wani dan dambe da zai zo ya razana ni?
Duniya ma ta shaida. Babu shi.
To in ka sa abu ga ranka, in dai kan mai da sana'a ka a zuciyarka, zuciya ɗaya ce dama, ko walau ka samu walau ka faɗi, shine dama, ko riba ko samu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ni wagga sana'a abin da na ɗauke ta kawai mu buga mu samu. Ni kuma matsala ta ga dan dambe, mu yi dambe kai kariya ko targaɗe, ya zaman to gobe ina neman mu yi da kai babu.
Wanda ba za ka dawo ba. Gaskiya ne kuma dogo.
To ni shine ba na so, amma fa ba za a faɗa ba sai dai ranar da an ka shigo hannu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne. A'a, da Allah dogo ka gaya duniya ta ji mana.
A ba zan faɗa ba sai dai ranar da Allah ya kawo lokacin. Eh, Allah zai ba mu sa'a.
Wai da wai wani waƙi ya ce wai dogon ke ne, wato lage-lage mai rama keta.
Sai dai Allah ya ba mu sa'a dai.
Dogo.
In Allah sallah ya ba a magana ka sani.
Shi wannan yaron autan auta an haɗa shi dambe da garkuwan wannan bagobarin gurmaɗa, wani yaro nan mai eh, yanzu za su yi dambe na ₦50,000 da shi da autan auta.
Eh, eh, bagobiri namu.
Shi ma ya kake kallon dambe tunda tana sakila ba san yaron ba ko?
Eh, to a na san wata wata mana wata wata na dan mun wannan yaron ban sani ba ne.
To ya yawa eh, shi ya kake kallon damben?
A kowa gaskiya yaro yana da kyau, amma kuma ka san shi dan gaba da baya ne, kamar yadda kai fira yanzu ai Alasar ya buge ni, ko ba haka ba ne? Kuma ai kamin ya buge ni a duniya, in ma zaka ga faɗuwa ta sai ka fara ganin faɗuwa Alasar, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne wannan.
Kamin ka ga faɗuwa ta ni da Alasar sai ka fara ganin faduwar sa, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Wannan haka take.
To amma da yake shi dan akuya ne, zaka iya ganin mutum gara ne ya je ya ɗauke gumi. Kano an yi ɗaya an yi biyu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, ni na gani.
Eh, dan gidan Alhaji sai da ya samu layi. Kai kana ko da na buge shi duniya waye ne shi? ₦5 ba zai hada a gidan dambe ba, ₦5 ga ta nan bai to wake bashi bai san kowa ba, ko da na buge shi wai sai gashi ya samu a layi.
Wallahi, wallahi tallahi. Eh.
To amma kuma daga baya fa da muka sawo shi layi ya ka gani yanzu ya koma gida fa an ce wai ko menene yake yi?
Eh. Noma yake ko?
A'a, ba noma ba, ina irin tirelolin nan masu zuwa kudu, ka san ana zuwa irin kara suna ɗaukan shanu suna turawa, an ce min aikin da yake yi kenan, irin suna ɗaukan shanu suna ɗorawa a tirela, ko ƙarya ne ko gaskiya?
Eh. Eh. Dan ban kila ta gagare shi yanzu.
A to ban sani ba wallahi, sanin gaibu sai Allah, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Amma mu mun da son yan dambe musu dinka towa in dai lafiya launi.
Dambe eh dogo.
Aha.
Na samu wannan dama zan maka wata tambaya. Guda ɗaya wanda masu kallo ne suke bibiyan mu, su suka ce da Allah in zan yi program da irin ku in dinga tambayan ku. Domin abin nan ya shiga duniya a ci. A dambe akwai rataya, ana rataya yanzu.
Kamar na Ali Kanin Bello kenan, wannan dan kokowa ne kawai akwai a maida Nijar.
Yawwa. Yawwa. Sannan kuma akwai kafa.
Eh.
Kai wanne ne ka fi so a ce ƙungiyar dambe, dokar dambe ta cire, a ce ba a yin sa a dambe, tunda an ce dambe ɗan hannu ne ko? Menene kake so a ce an cire shi da kafa da wannan rataya ɗin? Wanne ne kake so kaga an cire shi?
To ai kai dan jarida baka san abu ba. To ai ni wayannan abubuwan da ka sa gaba ɗaya ni ban ga mai bani wahala ba.
Ba wai kai ba dogo.
Ko ba haka ba ne?
Ai ba kai, ai kai taka, ai kai ai yanzu ko yanzu ka bar dambe yanzu, ko yanzu a ce yanzu ka bar dambe dogo, ai ka gama cin arzikin dambe kai ko na bayan ka ake magana.
Gaskiya ni na gama gaskiya. Gaskiya ne.
Ko yanzu ka bar dambe sai dai kai wani fatan ka na bayan ka fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
A shawara me kake so kaga an bari harka da wanda kake ganin illa ne harkar dambe?
To a yanzu baka san wani abu ba.
Da kafa da kuma wani rataya Eh.
Yanzu baka san wani abu ba. Yanzu kamar irin dambe Ali Kanin Bello gashi na. A duniya ta Allah babu yadda za a yi jefa jefa da kai hakan nan.
Eh.
Dole sai ya riƙe ka. To duk ƙungiya ta ce za ta kashe riƙewa hakan, za ta kashe ratayawa.
Eh. Eh. Eh.
Kaga an kashe dambe Ali Kanin Bello. Ba zai taɓa yin dambe ba. To saboda ai bai iya kaɗa kaɗa ba.
Eh.
Magana gaskiya an ka ce a faɗa, ko ba haka ba ne?
Bai iya jefa jefa ba.
Yawwa, bai iya kaɗa in kaɗa ya kaɗa ba, ko ba hakan ba ne?
Eh, eh.
Aha. To amma kuma ita kafa ba wai kowa ne ita ba yi, ko ba haka ba ne?
Ba kowa yake yi ba.
Ba kowa yake yi ba, saboda kafa ita ɗaya ɗaya ne, ba kowa ba ne ke yi.
Eh. Ma ana ganin tana da illa.
Aha. A to illa ga wayanda ke tsoronta ba.
Eh.
Ni dan dambe dai kana kawa ai ta banza ce.
Ai kai dogo ka dogo ka tsaye kafin kafa ta kawo sama, kafin kafa ta kawo sama akwai matsala.
Eh, to ai ba tsayi ba ne, ai ba tsayi ba tsayi ke kare ka ga dambe ba. In tsayi ke kare ka ai yaro gajere ba zai iya buge ni ba.
Eh.
Ko ba haka ba ne?
Eh, gaskiya ne.
Saboda shi sa in ya zo ya zo ne baka da dibara.
Gaskiya. Mm, mm.
Amma shi kafa in dai kana yin ta, ni in dai kai min ɗaya ban san da ita ba, to hadu ka zo na biyu ko ka faɗi ko yaya, wallahi sai an yi ɗaya.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Da ka ƙara yi min to wallahi sai dai ka ji kanka ba daidai ba, sai dai ka ji dan kurkutun labaran na buga kilen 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 alquran.
Sama sama. Dogo.
Yawa.
Eh, yanzu kai a ra'ayinka cewa da kafa da rataya duk abin su.
Ai do a ba su.
Domin wasu ci abinci.
Ni in ma akwai sababbin waɗanda aka ɗauko a ire-iren su masu kafan masu rataya, duk a kawo man su irin nan group ɗin 10, nan group ɗin 10, sai a ajiye musu hage da za mu yi da daga masu kafa zan fara gane, za ka gane cewa eh lalle in dai kana kafa muna dambe da kai, za ka gane baka da wayo, ko ba haka ba ne?
Eh. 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 Gaskiya ne.
To amma kuma akwai waɗanda suke kuma ba sa jin daɗin ratayan, kuma waɗansu ba sa jin daɗin wannan kafar da ake yi, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm.
To kuma dole ne saboda kowa da inda Allah zai buɗa mai hanya. Wani in bai haka ba ba zai iya yi ba.
Na yi Na yi fira da Manu. Manu ya ce wai ba dan rataya ba. Da yanzu ya fara kama Alƙalin Bello. Haka ma Manu ya ce
A to eh to ai kuma yara da dama wannan manu ma magana yayi, ai da dama yaran mu yanzu masu son laɗa Alƙanin Bello ba banza za ka bar auren ba, don Allah za ka bar Alƙanin Bello ba.
Eh. Saboda wannan rataya.
Ko babu rataya, ƙarfi ne na ke sa ka rabu da shi.
Ga ƙarfi.
Ko ba haka ba ne? Sannan kuma ga ƙarfi ga rataya, sai yayi kalam in ba ire-iren mu ba mu shiga alƙalin Bello ya kwashe lafiya.
Gaskiya ne wallahi.
Ko ba haka ba ne? Yawwa.
Tola, abu na ƙarshe, lokaci na hararan mu. Me za ka kulle mun da shi? Ga kadai a jihar ma, a jihar Nasarawa, kuma ka zo ajin yaranka gidan damben Idris Ɓanɓara, za a yi shi gobe. Kuma kamar yadda nace maka kana dambe da Alhassan gobe, sai dan kallo ya shirin zuwa.
Damben safe da yamma ba?
Damben safe da yamma.
Yawwa.
In ka yi da yamma, in ya buge ka da yamma, ka ɗauki fansa da Sai an sake.
Ai ko da kisa ko ba kisa, kawai da biyu ne za mu yi. In dai ya yarda ba, ko da kisa ko ba kisa, ni hakan take. Ni fa sana'a ce na ɗauke shi.
Dogon
Kuma ina baƙin ciki na dina shi wani ya samu matsala.
Dogo, me za ka kulle mun da shi?
To ba abin da nake cewa illa masoyan mu gaba ɗaya, da mata da maza, da na nesa da na kusa, da babba da yaro, muna fatan alkhairi kaman gobe da za a yi wannan wasa gagarumin ajin dogon dogon Mai Takwasara. To yadda kowa ya zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mu da muka zo wannan taron, mu ma abokansa da ɗan uwansa da sauran dai masu gidajensa, to yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Shi da aka samu wannan bikin, Allah ya kawo iya nashi rabo ya ci, Allah ya kai shi gida lafiya, ya shiga an ganshi, saboda shi ma zai shiga layi in Allah ya da cikin wannan wata.
A Ango ne kenan.
Ango ne dai ran Ubangiji.
A Dogon dogo ango. To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Dogo ba sa'an yaro ba, dogo kafi ƙarfin yaro a garin Maraban Nyanya a nan jiha ta ma Nasarawa kenan, domin ajinsa da ya zo na fafatawa inda zai fafata dambe da Alasan Garkon Baba 'yan sanda a wannan gidan damben Idris Ɓanɓara da kenan.
Allah ya kai mu gobe da safe.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.